Ina Ojo?
Ya fita.
Ka san inda ya je?
Ban sani ba. Ma bara in kira shi.
A'a. Ban ce ka kira shi ba.
Haram.
Akwai kuɗi a hannun shi?
Ba kuɗi a hannunsa.
Haram.
Amma ya faɗa maka yana nema na?
Bai gaya min ba.
Haram. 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 Haram.
Ta me wannan?
Ba ka buƙata ne?
Ni ko nake buƙata mana, Hajjaju.
To bakin ka kanin kafanka.
An gama, Hajjaju, aikin biya.
Haram. Haram. Haram.
Wai ya aka yarinyar nan ta ki da ɗauki wayata ne? Ah! Kai? Me yasa yarinyar nan ba ta ɗaga wayata?
Haram. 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 Haram.
Ban ganta ba. Kuma ne kiranta a waya. Ta ki da ɗauki wayata. An yarinyar nan ba saki ta faɗa ba. A kama ta ake so ya amfani da ita nima a ga an kama ni.
Haram. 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 Haram.
Gaskiya na yi da na sanin saninka. Domin ka jefa rayuwata a cikin masifa da haɗari, ban san ranar fita daga cikin wannan bala'in da ka jefa ni ba.
Ni ne ma na jefa ka a masifa?
Haram. Haram.
Turin tsi da fitinar da na shiga akan ka akan aikin ku. Nan wani ɗan gajeren bakule na kaɗa shi ya bacci na jefa shi kiyama yau yau ba a daɗe ba. Barin tsin da ban shiga ba na fasa gidan 'yan sanda na fito da kai da an kama ni ka san menene hukunci na, kaɗa ni za su. Amma da kaga na tseratar da rayuwarka ka ji ka shaƙi iskar yanci shi yasa kake gayan wannan kalaman.
Haba Ojo, ka tsirar da rayuwata ko ka jefa rayuwata a cikin masifa da haɗari, ka sa ni gudun da babu tsira tamkar makawan doki.
Wannan sunan shi ɗan bida da shi nake kisa tana baya. Idan ka sake ci gaba da gayan maganganun nan ka ba sai na datse ma jijiyoyin jini ba.
Haram.
Kuma in gaya ma wani abu ba daban sa'ai ma ba ne ya haɗa ni da ni aikin nan da koko. Na rantse da Allah da tuni na sassare muku kafofi.
Na rantse da Allah, sa'ai ma in ya ji abin da ka aikata wallahi tallahi ba zai goyi da bayan ka ba. Kuma wallahi tallahi wannan abu.
Shut up your mouth if you talk to me again, I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Ware!
A Ai za mu haɗu ne.
ci ba.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo.
Jagwa! Alba! Zo mu je gurin sa'ai ma.
Haram, haram, haram.
Kisan ɗan sanda a bainar jama'a wannan aiki ne na ƙananan shegu.
Haram.
Wai ma da wai inna yara ka je kai aiki har ka fasa ofishin ƙaramin ofishin 'yan sanda ka ƙwato Ahmad.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Ya zama dole ka gaya mu. Ina ka samu tawagar yaran da kai wannan aikin da su? Kai ni ba ma wannan ba. Asan za ka iya kare kanka. Ka ce takura kai. Shi kuma mai babur mai kafa uku laifin me ya maka? Me abin mamaki? Dukkanin zirga-zirgar da kuke yi a tafin hannuna kuke. An fara da kwashe wa uwa 'yan matsabbai, sannan aka kai matsayin da za a riƙe bindiga a tara hanya a ƙwaci kuɗi. Saboda rage zirga-zirgar mutane ya sa yanzu aka koma garkuwa da su. To kuma saboda tsabar daƙiƙanci irin naka sai ka zo kuma ka fara zara karɓar abin hannun mutane?
Haram.
Gaskiya ka tabbata daƙiƙi tun da ka fara maimaita aji.
Sa'ima, mun tabbata daƙiƙai. Koma!
Ya dai?
Haram.
Ba ruwanku, ku banni da shi.
Sa'ai ma, bara in gaya ma wata magana. Idan ka ga ɗalibi ya zama daƙiƙi a gurin malamin sai koya. Abin da na to maka da shi wanda na koya a gurinka ya fi nawa yawa. Duk lokacin da kuka ga ɗalibin nan ya zama wannan daƙiƙin da ka kira, to lalle lalle malamin sa sai dai a kira shi da jaki.
Gaskiya ka burge.
Na burge ka. Dama ina burge ka, kuma zan ci gaba da burge ka, amma daga yau ba zan ƙara burge ka ba. Dalili ko shine Jagwa. Alba.
Malam.
Oga. Na daina maka aiki. Gashin kai na zan raka ci. Ni ma oga ne. Idan hukuncin bai maka ba, za ka iya biyo ni mu fafata.
Ƙarya ne.
Wasu mana.
Sa'ai ma, wallahi ba Ojo ne mana wannan cin mutuncin ba, kai ne kai mana.
Ya za a yi Ojo ya zo ya maka wannan cin mutuncin kuma mun bar shi ya tafa kan kafafunsa?
Akwai tsanani a rayuwa in ka tsinci.
Guza hana wankan gefe.
Sa'ai ma.
Shi wannan yaron tsakiyar ruwan ya shiga yake yin wanka. Abin da sa na ƙi na bar hukuncinsa a hannunku saboda ya riga ya ƙone. Ina so sai na fara ƙona shi da kaina tukunna. Sannan sai na ɗauki matakin da zan ɗauka a kan shi. Yanzu ko cewa ne ya je ya kashe kansa ba zai aiwatar a cikin ƙaramin lokaci ba, sai ya ɗauki dogon lokaci. Amma ku banni da shi, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa.
Ba na fatar Allah ya ɗauki raina bai nuna min wannan rana ba.
Haram, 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 haram.
Kana ji? Bari in je in duba ciki in gani ko likita ya zo shi.
A'a, ina za ki je kuma? Ina katin awon? Ko ba ta yi awo ba?
Rudewa ne ta saka duk na manta katin nan a gida, amma bari in je in nemi alfarma, na san za su iya karɓan ta haka.
Na ba su taɓa karɓar ta ba. Babu asibitin da zai karɓe ta babu katin awo. Haka tsarin yake shekara da shekaru.
Kai dai bari in je in jarraba mu gani.
To shikenan, ba damuwa. Ake zuwa.
Amma idan na fahimci ka, kana nufin kenan ya raba gari da kai kenan?
Hukuncin da nake shirin yi masa ne wa kansa.
To amma kafin ya hukunta mu, amma ka san Usman yana hannunsa?
Ina sane kuma koɗar ba na yi, domin ba shi da wata dama da zai iya samu akan ta hanyar riƙe shi.
To amma idan za ka iya kare kanka daga farmakinsa, mu ya za mu kenan?
Haram, haram.
Tambaya ta ma kake yi? To ku je ku kwanta ringa bin ku ɗaya bayan ɗaya yana yankawa. Da tun da ma ba ku shirya ba ku shigo sana'ar tallar rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni na yi da na sani tsinta kaina a cikin wannan hali.
Tun yanzu? Ai baka ga komai ba. Tukunna sai nan gaba yaro.
Amma da wa za a kai gaba? Gaskiya ni na yanke shawarar zan fita daga cikin wannan duhun gaskiya.
To sai ka shirya kare kanka daga farmakin mu. Ina nufin ɓangare na na Ojo. Sannan ka shirya amsa wa hukuma tambayoyin da za ta yi maka. Ba dai tawagar ka ta fasa ofishin ta kwato ka ba?
A'a, haba, ni dai ba tawagata ba, tawaga Ojo ne.
Yaro man kaza. Idan ya ji rana ya narke. To ai Ojo kansa yau aiki ba kai ba. Domin idan kai kana hannun 'yan sanda bai taɓa samun nutsuwa ba. Bakar kasuwa kenan. Idan ka siyar, ka rabu damman naira. Idan ka faɗi, a kai wa ƙasa ajiyarka.
Ta tabbata ya kashe wayarsa kenan. To ba zai yiwu in girbi abin da suka shuka ba. Wallahi ko a ƙofar gidansu ne sai na je na ajiye gawar sunna.
Ina zaki? Ke da zaki je ki taho da masu karɓar haihuwa kuma sai in ganki a nan?
Ka yi min uzuri don Allah. Ni ban ma san inda nake tunkara ba, saboda hankali na ba a kwance yake ba wallahi.
Ayya, kwantar da hankalinki. Mu je nuna maki wurin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Oga Ahmad, ya aka yi ne?
A lafiya lau.
Ranki
Me yasa baka zo kiran da na maka akan lokaci ba?
Ba wai zuwa ne ban yi ba. Na zo akan lokaci. Haɗuwa ne kawai ban yi ba. Kuma ne kiran lamban wayarki baki ɗaga ba. Shi yasa na tafi.
Kai kuma ka fi ƙarfin ka tsaya ka jira ni yasa ka tafi?
Shi ne dai kawai kuskuren da na san na yi. Amma ina mai bada haƙuri.
To wai ina motar da aka ce ma ka so da ita?
Haram, haram, haram.
Kaga malam, idan saidawa kai gwara ka faɗa mana. Taka ce, dan dukkanmu nan babu mai ita a cikinmu.
A'a, ni ban sai da motata ba. Motata tana nan.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani.
Kai kaga yayana ne bayi da lafiya sosai, yana cikin wani hali. Ban san wani irin taimako zaka bani ba.
Bari in kama shi sai mu sa a cikin motata. In ya so ki je ki gama sabgoginki, daga baya ma haɗu.
Tafi da motarka kuma?
Sai ma kuwa.
Kishi ka sha ruwa.
To wai abin da nake tambaya, wai dama ka santa ne?
Wallahi ban san ta ba oga, a lokacin na taɓa ganin ta.
To menene hikima ka ta yin hakan wai?
Na yi haka ne saboda kada Usman ya guje mana.
Sai yau na tabbatar da ta cewa kwakwalwar kifi ta fi taka ja. Bayan ya ɗauke Usman, ka haɗa masa da mota? Saboda ya ji daɗin gudanar da harkokinsa kenan cikin sauƙi.
Haram, haram.
Gaskiya ba ƙaramin jika mana aiki kai ba wallahi. Kai. To yanzu ina ta mota take?
Tare da nauto na baro ta a can, na ganta a can a tsaye motar. Tana can gurin a tsaye.
Kai. Okay. To ina ganin abin da za a yi, ku zo mu je gurin motar.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba kuwa a gurin nan. La ilaha illallah.
Subhanallah, subhanallah. Kai, ya kamata mu shiga da ita cikin asibitin nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai?
Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Allah ya
Wani irin Allah ya jikanta kake cewa ne? Su ma ta yi ya kana ta wani Allah ya jikanta kuma.
Da alama dai ba a taɓa mutuwa a gaban ki ba ko?
Wani irin ba a taɓa mutuwa a gabana ba. Sau nawa ana mutuwa a gabana, amma dai wannan su ma ta kai gana.
To ya ga ƴar uwarki za ta mutu, ki ce wani ba mutuwa ta ba.
Kai. Na gaya ma su ma ta yi. Bari zan kira mijinta.
Ah. Wai daman tana da miji?
Kamanya?
Kuma ya san halin da take ciki. Gani ne tunda muka to bai kira tambaya ba ko ya miki waya. Amma wannan ku auren soyayya ne? To amma
Wai kamanya kake wannan tambayan haka?
Ko auren ƙiyayya ne, ni dai a gani na inda dai har ya suka samu juna biyu bai kamata a ce abin da ya faru ya faru ba.
Amadu, ko ka san na yi asarar motata?
Mota ka baka ce. Wato Abdulsalam ko? Dole mu zama mutane masu sirri. Dole mu zama muna amfani da kwakwalwarmu kuma sirrikan muna zuba su a ciki. Amma na lura da cewar gaba ɗaya fa muna asarar arziki fa yana zuwa yana wuce mu.
To ba dole ma arziki ya guje mu ba, tunda muna amfani da kwakwalwar mace.
Ni ban taɓa ganin Hasina a matsayin mace ba, saboda ko ba komai kwakwalwarta ta fita kaza.
Kai Amadu, ka daina faɗin wannan maganar, saboda baka san ni ba. Amma ka je ka tambaya a cikin garin nan, loko loko, kwararo kwararo, camba camba, za a gaya maka waye Abdulsalam.
Haram, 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 haram.
Hello?
Maman John, ya ke? Ban gane ta mutu ba. Ya aka ta mutu? To kin ga yanzu kuna ina? Diyan da zaki ki gudu ki ban masa wannan gawar a cikin adaidaita sahu. Kin ga idan kika yi haka akwai babbar matsala. Kuma wannan matsalar ba kowa za ta shafa ba, ke za ta shafa. Dan yanzu haka maganar da nake ba kowa a cikin gidan. Masu gidan sun karɓi gidansu, kowa ya fita. Amma ba kya kusa da mai mashin ɗin ko? To kin ga diyan da zaki ga kin gudu kin ban masa gawar a cikin adaidaita sahu ɗin.
Haram, haram,